Ka sanya hikima a wajen kiran mutane zuwa ga addini. Akwai inda in ka zo gakkace musu Allah ya ce ko manzo Allah ya ce. In ka ce musu Allah ya ce ko manzo Allah, ba su fahimtar ka, ba su bi, ba su karɓawa. Amma akwai hikima. Ba Allah ya baka kuɗi ba, ko ya baka su ba? To Allah da ya baka kuɗi, in za ka tafiya wurin, sai ka samu buhuhuwan abinci, sai ka zo ka shiga a cikinsu, ka zauna, ku gaisa, a yi komi, ka raba musu mi abincin nan, ka ba su mi kuɗin cewa ne, ka yi zaman ka sai lokacin sallah yi. Lokacin sallah na ya sai ka samu ruwa ka yi mi, ka yi arwalla, duk suna nan, ka yi mi, ka yi sallarka. Kana gama sallah sai ka ce musu to sai an jima, sai ka taho wanka. Yan ka ɗan samu lokaci kuma sai hakuma har yanzu da mi, da abinci da kuɗi, kawai ka raba musu, ka yi sallah, ka ce mun sai an yi mi, sai an jima. Na uku in ka koma tare za ku sallah, su da kansu za su buƙatar a koya musu mi, shi wai mai da musuluncin ga ana shiki, ka koya musu. Akwai ‘yan uwa da kayan haka, shi adda da suka yi, kawai su kai muku abinci, da an zo ɗaya, biyu, uku, na uku sai ga duk waɗannan sun buƙaci a karantar da su mi'an musulunci. Bil hikima,